Je gidan miji sai sun ga natijar wannan abu, sai ya zama zaman auren ba sai an samu matsaloli da yawan gaske, su shiga su kasa saita kansu saboda wancan sabon Allah da aka yi a farko. Kar ko ba suka ɗauka sai sun biya shi. Na fata an gane, sai sun biya shi, sai ga duk abin yana turnikewa yana kaza. Shi yasa duk wanda yake so ya zauna lafiya a gidansa, to ya sanya neman aurensa akan tsarin musulunci. Wallahi azim, Ubangiji zai taimaka maka wajen ka samu zaman lafiya a gidanka. Amma mutukar ka kauce wa tarbiyyar musulunci, wai kana jin tsoron kar ta ce ba ku waye ba, kar ta ce kaza, in ta zo za ka tafi gida sai ta ce dole sai ka kawo hannu kun gaisa, kai kuma dole kana hange kana kaza, kar ta ce baka waye ba, haka za ka miƙa mata. Tun kana miƙa kana tsuma haka fara nutsuwa, kana jin cewa yanzu kun gaisa, yanzu kaza, yanzu kaza da sauransu. Ƙarshe kana shiga gidan aure sai ga matsaloli sun fara faruwa, ka rasa me dalilin su. Wancan sabon Allah ne da aka yi, wancan kaza kaza ne da aka yi da sauransu. Na fata an gane. Ko ta rinka miƙo maka abu, kai ma kana karɓa, kana zira hannu cewa sai ka shafo ta kan hannun ta azuwan, sai ka zo duka karɓe. Kaga wannan wayo za ka yi wa Allah subhanahu wataala tun kafin ka aikata. Allah ya san me ka nufata. In za ka tsaya ka nufaci Allah, ka yi kaza da sauransu, sai ka zauna lafiya. Su kuma wajibi ne iyaye su kiyaye, duk wanda ya zo zai auri ƴarka, to kar a rinka yin zance a kuli. Shi zance a kuli kalwa ne, ita kuma kalwa tsakanin saurayi da budurwa haramun ce, ko aurenta za ka. Haramun ne ku zauna a inda ba wanda zai zo, ko za a daɗe ba a huce ba. Wannan haramun ne a shari'ar musulunci, don kalwa ne. Annabi ya ce mutum bai taɓa keɓancewa da wata mace ba face shaiɗan ya zo ya zauna, ya zama shine na uku, ya ziga ka, ya ziga ta, ya ziga ta, da haka sai ga ya yi galaba akan wani, sai a aikata abin da ba shi kenan ba. Allah ya kiyaye. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce kai har waya ma tana daga cikin nau'i na kalwa. Mutum ya rinka samu yana limshe ido, yana naɗewa ɗin nan, yana magana a hankali, wai shi yana magana da budurwarsa, yana tsuguna ya tashi, ya tsuguna ya tashi. Duk nau'i ne na kalwa. Sai ka ji an kulla wata masifa, an kulla kaza, sai ga mutum Allah kalli ya zo ya rasa ya zai yi, sai tuya zai yi kaza, ya gama lalata kansa, ya gama kaza da sauransu. Ya ka wajibi ne iyaye su kiyaye. Ta zo ta zauna, ga shi ga ta kuma kujera za a ba su, kuma kaza, kai ma ka ja gefe ka zauna kyau, idan ka yana mana, ko da baka ji abin da ake cewa ba, amma dai idan ka yana kai. Ba ni ba sai na ji me kuke cewa ba, amma fa ido na ba zai sauka daga kan mutum. Ana yi ina kallo, ana yi ina. In an gama ya zo ya ce baba sai da safe, ka ce sai da safe. Ya kama hanya, ka ce da ita mutum gida. Ba wani hello, ba wani kaza. In kin aure su kun je gida ba yi hello, in kin rako shi zaure ku juya, duk ba hello ba, ko me za ku yi, amma a nan dai mu je gida. Ina fata an gane. Aka yi haka za a samu sauƙi sosai. Amma ana zuba ido, kaga wani zancen ma ba za a yi shi a layin budurwar ba, sai an tafi can wani layin da baya fita ko ba a yawan bi, a nan za a je a kule a yi. In ya gama kuma haka zai kama hannunta, ya kama hannunta kamar tattabara, yana binta sai ya kai ta ƙofar gidansu da sauransu, sannan sai ya juya sai ya tafi gida. Kaga dole a yi rashin kyauta, dole a riƙa samun ainihin matsaloli. Allah subhanahu wataala ya kiyaye, Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Game da kuɗin sadaki ɗin nan wanda aka ce ba shi da yawa, ba shi da kaɗan da sauransu. To kamar ka ce ya danganta da yanayin gidan da aka kai sadaki. Ma'ana matar da yau za a ba ta sadaki.
Matar da aka ba sadaki.
Ita 'yar manya ce haka da sauransu. To kaga babanta yana ta hango cewa ai tunda shi ma ya san me zai kawo, ba zai taimake ku da wani kaza ba. To shi ko mutum ba shi da kuɗi sosai haka. Da haka sai ya ɗauki wani kuɗi ɗan kaɗan haka sai ya kai da sauransu. Baban ya ji aka ce nawa ne ka sadaki, sai nuna cewa to ai ni ba tun daga nan ma ai ba zan aure ta da sauransu. Kuma yarinyar tana son wancan ɗin. A haka dai saboda bai ba da sadakin da ya kamata ba, wanda shi ya yi ra'ayi ba, saboda shi babba ne ko dan ya raina su haka, sai aure ya ƙi yin auren. Shi ne hukuncin shi mahaifi?
Fasa'a, ka gane, asali abin da ya kamata ka tambaya shine, idan misali mutum ya je ya auro, kowace mace ana ba ta sadaqul misli, irin mace mai kimarta mai darajarta, ga sadakin da ya kamata, masana sun yi bincike ya kamata a bata sadaki kaza. To da ya zo ranar daurin aure, misali za a bata sadaki 50,000, shi kuma sai ya kullo 20,000 ya kawo sadaki. Kaga ai za a yi siga, za a yi kaza. A lokacin wanda ya dace a gaskiya mu sadaki ba 20,000 muka yanka mata ba, ₦50,000 muka yanka mata sadaki. Saboda haka ya za a yi?
Yanzu ga 20 za mu ciko naira 30,000. Sai a ba su naira 20, sai a ɗaura aure. A ce sadakin ta 50,000, an kawo 20,000, za a ciko naira 30,000. Ai an yi haka ma a masallacin Abdullahi bin Abbas sosai. Na ji wani ɗaurin aure da aka taɓa yi, aka ce ko sadaki 30,000 ne ko dubu kaza, an kawo 20,000, za a ciko 10,000. Ba a tashi daga gun ba ma wani Allah ka gani wani ya ci da shi ce gashi ma an ciko 10,000. Ina fata an gane. Saboda haka haka ya kamata.
Idan ba a
Idan kuma baban ya ce bai gamsu da sadaki ba, ba zai daura aure ba har sai an kawo sadaki, bai yi laifi ba. Ina ganin shi gaskiya yasa sadakin da ya fi haka, saboda haka je ka kawo. Kamar yadda Annabi bai daura wannan aure ba har sai da ya kawo sadakin da aka gamsu da shi, haka shi ma ya halatta ka ce sai an bani sadakin da na gamsu da shi. Za dai a zage ka tabbas, a ne baka albarka, amma dai baka saba Allah subhanahu wataala. Kai ga sadakin da kai ka yanka. Misali yanzu mutum ya je ƙauye ya ɗauko mace, yanzu zai ba ta sadakin da ake bayarwa nan ba? Ba zai yiwu ba. Sadakin su daban. Ta yiwa 5,000 ma kan ya bayar, munna za a yi ta yi, a yi ta tsalle, ana ta ƙirgawa, musamman ya ba da yan 500 biyar, kawo guda 10, a yi ta ƙirgawa, ana ta zuwa ana ta dawowa da sauransu, ko ba haka ba? Amma yanzu a nan ba ka zo a daura aure ka ce sadaki ka zube naira 5,000, ka ga ai limaman ne za su rarraba ta a junan su, sai gaba su ce ina sadaki, ko ba haka ba? Sai dai daga baya ce ai wannan ne sadaki, suka ce a wannan kuɗin addu'a ne. Ina fata gane. Yawwa, Allah ya kiyaye. Saboda haka dole a ba da sadaqul misl. Sannan hatta a nan din wata yarinyar iyayenta sun kashe mata, ta yi karatu, ta haddace Qur'ani, ta yi, tana da kwalin boko, tana da kaza, tana da wani. Kaga ai ba za ta kai ga wanda take ko kwalin secondary ba ta da shi, Qur'ani ko izu 10 ba, kiman su ba za ta kai ba. Dole sai wancan, dole wannan sai ta fi wancan daraja, sai ta fi wannan kima. Ko misali a ce gidanku mutanen kirki ne, ba a san ku da wata matsala ba, kaza sai alkhairi, sai kaza, sai waye da sauransu. Ita kuma gidanta, Allah ya kiyaye, rabi yan wiwi, rabi kaza, rabi waye da sauransu. Kaga dole wancan sai ta fi kima sama da wancan. Haka duk wannan ake duba, wannan kwalitin ake duba, sai a fitar da me sadakin da za a bata. Allah ya samu dace. Wa alaikum salam.
Ya halatta a aure bashi?
Ya halatta, ya ce ya halatta a auri bashi ƙwarai kuwa. Misali a ce sadaki naira 50,000 shine wanda ake cewa ajalan. In ka ji da Hausa suna cewa lakadan ba ajalan ba, ma'ana an ba da shi kuɗi hannu ba sai kaza ba. To za a iya zuwa a ce sadaki naira kaza amma ba a kawo ba, nan gaba za a kawo, sai abu ya tara. In ya je ya tara, kaga abin sa ta yi kaza, sai ya je ya ɗauki sadaki ya kawo. Na fata an gane. Na.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na.
Ai ina ganin damar da shi miji da damar da shi ango yake da shi shi ne damar da ake kwatanta shi da yadda zai bayar sadaki.
A wajen ciyarwa, a nan ne ake kallon dukiyar ango, za ka ciyar da abin da kake da shi. Amma a wajen sadaki waliyai ne su ne suke ba ruwansu da damar ka. 200,000 za ka kawo mana sadaki. Dole ka je ka faskare ka nemo 200,000 ka kawo musu sadakin su.
Wato
Ba ruwansu da magana, eh?
Ba su saba shari'a.
Ba sosai kuwa. Sosai, dole ka je ka nemo ka za a kawo musu su daura maka yanka. Su suke da iko su yanka wa yasu sadaki. In sun maka afuwa kuma sun tausaya maka, sun ga kai al'alata ne, to wannan kuma wani abu ne na daban. Allah ya kiyaye. Na.
Malam, ai na ma ji amsar dama.
To masha Allah, masha Allah. Na Malam Bello.
Yawa malam, a gurin kamar gurin ɗaura aure, ya halatta wannan ɗan wasan da ake yi ga wali da wali su riƙa ɗan wasa haka?
Na.
Kaza ne, kaza ne, zaka ji suna ɗan yin wasa.
Na.
To ya halatta wannan wasan da ake yi a wajen?
Yana tambayar cewa in aka zo daurin auren ana dan wasu 'yan abubuwa haka suna gindayawa. Akwai abubuwan da gaskiya sun fita daga shari'a, ko wance sun saba wa shari'a. Kamar misali za a daura aure, sai kakan yarinya ko ɗaya daga cikin kakanninta ya zo ya ce ai da ni za a ɗaura, zan ba da sadaki sama da nasa, zan yi kaza. Kaga wannan kaɗan haramci, haram ne, saboda yana halatta abin da Allah ya haramta. Ai shi kamar uba ne a gurinta, saboda haka haramun ne ya aure ta. Saboda haka shi yasa yawanci muke nabaha mata, maza ne wasu kaga su sun yi nisa ba sa ji da sauransu. Duk wanda zai kalli jikansa ya ce matarsa, ko matar da za ta kalli jikanta ta ce mijina, to lallai ta saba wa Allah kuma ta halatta abin da Allah ya haramta. Haka wannan shi ya kai ta zuwa ga saban Allah subhanahu wataala.
Ranar tashin alkiyama Allah zai kama ta akan wannan laifi. Don shi kaka a mazaunin uba yake. Har a gado da muka karanta, an ba ku manta ba ko, aka ce idan babu uba, kaka ne zai zama a mazauninsa. In babu uwa, kaka ce za ta karɓa abin da uwa za ta karɓa. Har a gado a haka muka karanta. To kaga ya kamata a addinance ko a al'adance ma mu tafi da shi daidai da yadda yake addini. Amma yau sai ka ji mutum yana ta tutiyan cewa kakarsa amarya ta kaza kaza waye da sauransu, yaushe za a ɗaura auren, yaushe haka haka da sauransu. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ko kaka jikan yana shigowa, mijin ka shigo kaza, ban ka bin kayan sallah, wannan da haramun babu zanci ne. Ya kamata kuma a ce ilimi da wayewa ya sa mun daɗe da ajiye su a gefe, ballantana har a fito da shi gurin ɗaurin aure, bai halatta ba lalle. Da limamin ne ya kamata ya nabbaha su, ya nuna musu cewa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, ya sunan wannan bawan Allah wanda ya auri wannan bawan?
Ban san sunan sa mun ba ta san kuma mana kowa wani sahabi. Akwai abubuwa da suke zuwa a cikin hadisai, amma kuma sai a koye sunan wanda hadisar ta faru a kansa, musamman idan abin ya zama akwai yanzu kaga a ce mutum ba shi da ko zobe, ba shi da kaza, ba shi da kaza, an faɗi sunansa. Yanzu wasu ma wata sai su rinka buga misali da an ce ko a ƙarshen talauci ne, sai ga su ko ba buga misali ko ba haka. Sannan kai idan ka san sunansa ba abin da zai amfana da kai, in ma baka san sunansa ba abin da zai amfana da kai. Saboda haka wa sakata an ashiya rahmatan lakum fala tabhasu anha. Ina fata an gane. Saboda haka an shiru kana nemi mai sunansa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, dangane da kamar gidan zaman aure haka.
Na.
Kamar mata da miji suna gidansu, wajibi ne wannan matar duk wani motsin ta ko ta fitar da kaza da za ta yi, lallai sai wannan mijin ya sani. Idan ta yi bai sani ba kuma za ta samu zunubi a wurin Allah ta haɗa.
Ya ka maimaita.
Yanzu kamar a gidan aure haka, mutum ya auri mace, da duk wani motsinta da kaza ya dawo ƙarƙashin shi. Don haka yanzu za ta fita na so ta je kaza ko kaza, sai ta sanar da shi. Wannan in ta saba haka ba ta yi, za ta iya saba, za ta saba wa Allah subhanahu wataala. To shi mijin kamar shi yanzu ya halatta shi duk inda zai je ya je, kawai zai ma iya bai dawo ba, bai kwana ba, ba ta sani ba, kawai dai washe gari ya ce shi ne shugaba, ya ce ba ya sanar da ba, ko ita ma tana da wani haƙƙi da dole ya sanar da ita da sauransu?
Allah ya shirye ka. Kaje Allah ya ba da lada. Ya ce ya ne mata ne da laifi za a ce tafi mata, za a ce kaza kaza. Allah ya ba. An gane, duk matar da ta fita daga gidan miji ba tare da izinin mijinta ba, to lallai tana cikin tsinuwar mala'ika har ta dawo gida. Wannan shine babban abin da nake jajantawa mata. Wallahi kan ka samu matar da take iya tare kanta a gida, ta ci ba ta taɓa yin sata fita ba ko ba ta yi, za a rina, za a daɗe ana duba. Wallahi wuyarta ta ji cewa ai yanzu ya tafi kaza, sai ƙarfe kaza bai da sai yamma. Wallahi wata sai ta karaɗe layi. Kai wallahi lazim akwai matar da za ta iya zuwa unguwa ta dawo, ta kwaɓi yara ta shiru, ta ce ai shi yasa mata suke son irin makarantar nan ta wuni. Yaro ya tafi yana can makaranta da gama aika aikata ta shiru ba mai ba da labari. Amma in ka ga an tafi da shi da baba ya dawo, zai ce tab baba da zuba kawo daidaita. To daga nan ka ko baba zai fara tafiya daidaita kuma ina kuka je, zai fara ai kaza ai kaza ai kaza ai kaza. Ta ce shiru ka kaga shi yaro sai bayani. Ina fata an gane. Sai haka haramun ne duk yanda za a je a dawo mace ta yi haƙuri, ta yi haƙuri. Ina fata an gane, ta yi haƙuri ta bi mijinta, sai ta samu lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. An ce an taɓa samun matar da mijinta ya rasu, a mahaifinta ya rasu, mijinta ya yi tafiya, a lokacin ba waya, zamanin magabata ba kaza ba waye da sauransu. Matan nan ba ta taka ta kafarta ta je gidansu ba saboda mijinta ba ya so. Saboda ita ba ta taɓa fita ba ba tare da izinin mijinta ba, ba kuma za ta iya fara a yau. Za ta yi haƙuri har siran da mijinta ya dawo ta tambaye shi, sannan ta je ta yi. Na fata an gane. Amma yanzu ba Sai dai ita da gida a kunne tana ihu, tana zambar ma ya ta kunna gidan, ta yi kaza da sauransu. Sai ya nemo ta, sai ya yi kaza, sai dai taimako waya, ai ni ne gaba ma. Mai ƙoƙarin gaskiyar ce ba za ta waya. Wata sai dai ya dawo ya tambaya ce ai gashi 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 gashi. Na fata an gane. Saboda haka ba daidai ba ne mace ta fita daga cikin gidanta ba tare da izinin mijinta ba, saboda Qur'ani ya riga ya gaya mana wa qarna fi buyutikunna, ku tabbata a cikin gidajen, kada ku rinka tabarruji irin na matan jahiliya idan fita ta kama ku. Tabbata a gida idan fita ta kama ku, kada ku rinka bayyana ado, ku rufe adon ku, ku yi kaza. Lalle kuma ba za ki taɓa fita ba sai da izinin miji. Ya bayar a fita, in bai baki dama ba ki yi haƙuri. Gata shari'a ta miki, kina kwance a gida ki wanka, ki sha fanka, ki ci ki sha, shi kuma ya je ya gama gumi. Idan ya samo ₦1,000 kan ya ci 100 kin ci 800, ko ba haka ba ne? In ya samo 5,000 kan ya ci 500 kin ci 3,000. Haka Allah subhanahu wataala ya tsara. Ke gata aka yi miki, kada ki so kuma ki rushe wa kanki wannan gatan. Ki tafi wata kabila ki gani, mijin yana kwance a kan gado, fanka tana fifita shi, matar tana can tana yiwo aiki, ita za ta ci da gida, ita za ta yi kaza, saboda an kauce wa karantarwar shari'a, an kauce wa kaza, an kauce wa kaza da sauransu. Ina fata an gane. Amma shi miji ai hatta itikafi ibada ne, aka ce bai halatta mace ta je ta yi itikafi ba sai idan mijinta ya yarda ya ba ta dama. Amma miji fa shi mutlaq yana da yancin ya fita sanda ya ga dama, ya dawo sanda ya ga dama. Kadai abin da ake buƙata shine ya biya mata haƙƙin ta, hukukun zaujiya. In dai har ya biya mata wannan, to ya fita sanda ya ga dama, ya dawo sanda ya ga dama, bai aikata haram ba. Amma shi ma ana so ya duba maslaharta. Alal akalli a rinka tattaunawa, ana sanar da juna, na je kaza zan dawo, ko yanzu zan je kaza, ko na tafi kaza ko kaza. Kai har hadisi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka yi tafiya ka dawo, kada ka rinka fada wa matanka. Alal akalli dan yi delaying a ƙofar gida, sai ka ɗauki jakarka ko wani abu da yake nuna ka zo, sai ka ba yaro ka ce in ka yi min gida. In akwai wasu 'yan abubuwa da wasu 'yan matsaloli kan kaje sun ɗan gyaggyara, mata suna da rauni. Ba kawai mutum tari ne ya rinka sanda yana sanda sanda kawai sai da ga shi a daga dama ban ci a daina an ce kaza ba, dama ka zo ka tara wa kanka hawan jini da sauransu. Ina fata an gane. Alal akalli ɗan yi adalci, yi ƙoƙari ko a waya ma za ka iya kira ga nan nan da daidai kaza zan zo. Kaga duk wani abu da ba a so ka gani da wata matsala duk za a ɗan gyaggyara, za a yi kaza, za a karɓe ka lafiya lau da sauransu. Ina fata an gane. Yau Allah ya sa mu dace. Kar ka yi diktatoriya ta yawa, a yi kaza da sauransu. To na ƙarshe, na goma kai, yake cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗaura masa aure da me? Da ainihin abin da Allah subhanahu wataala ya bashi na Alƙur'ani mai girma. A duk lokacin da ya koya musu waɗannan ayoyin suka iya suka yi kaza, to shikenan fa ya riga ya biya sadaki. Ina fata an gane. Saboda haka ashe sadaki yakan iya kasancewa da abin da yake da kima da daraja. Misali muka ɗauki Ummu Sulaim, ita ce ko in ban manta ba, wanda ita musuluncin mijinta shine sadakinta. Ya zo yake cewa ina so zai aure ta. Ta ce eh tabbas ka so ka aure ni, lakin naka kafir wa ana musulma. Ta ce sai dai kuma kai kafiri ne, ni kuma musulma ce. Kuma musulunci bai halatta kafiri ya auri musulma ba. Al-islam ya alu wa la yu'la alai. Musulunci shine a sama, ba a hawa samansa. Da ka aure ni kai ne shugaba, to ta ya za a kafiri ya zama shugaban musulmi? Sai dai ko a Najeriya, Allah ya kiyaye. Ina fata an gane. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. An gane, ta ce ba zai yi ba, sai take faɗa masa cewa amma in taslim fa islamuka mahari. In ka musulunta kuwa to musuluncin ka shine sadaki. Sai kuma ya musulunta, sai kuma aka ɗaura masa aure. Wannan musulunta da ya shine sadaki. Ina fata an gane. Haka ya halatta a yi sadaki haka. Ya sannan ya halatta mace ta maida wa mijinta sadaki ko wani ba'abi daga cikinsa. Ina fata an gane. Kaga har yayi da za a dawo masa da kuɗi. Misali ya ɗaura aure ya ba da sadaki 50,000, ana zuwa tana tariya sai ta ce ni fa sadakin nan dama na ɗaura ciya ga 40,000 nan, iya 10,000 nan ta ishe ni, na baka. Ya halatta. Amma gaba ɗaya ta ɗauka ta ce ta bashi, shi kenan yanzu nata ne, ya dawo ita kuma ta bashi, ta mallaka masa, ya halatta. Na fata an gane.
Sai suke cewa lafazin aure ya halatta a yi shi da duk wani abu da yake nuna aure din. Zawwatukaha, mallaktukaha, haka haka, ankahtukaha, duk irin wannan alfaz ya halatta a aure da a yi su a wajen siga na aure. A ce na aura maka ita, na ɗaura maka aurenta, na baka ita. Ina fata an gane karatu. Yawa, shi kuma wanda ka tura wakilin ka sai ya karɓo maka cewa ni kuma na karɓa masa. Ina fata an gane. Na karɓa masa a bisa kaza kaza da sauransu, sai ya dawo sai ya maka bayani ga abin da ya faru. Hadisi na gaba, an Amir bin Abdullah bin Zubair an abihi radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: